Yana da wahala a samo, wato a samo sama da su su ne. Amma mutum ya ce ba ni dan Allah ya yi horo da sadaka, ba ni dan annabi ya yi horo da sadaka, to shi horon da annabi ya yi da sadaka bisa horon wane ne? Bisa horon Allah ko? To da haka ƙarshe dai wane ne dai za a yi dan shi kenan? To shi annabi in zai bayar da sadaka, shi in zai bayar da maka yana sadaka, wa kana ajwadu min ar-rihi ko annabi ya fi iska ma bayarwa. To shi ko in zai ba da, shi ko dan ba zai bayar? In ni yanzu zan ba da dan annabi, to shi annabi in zai ba da dan wa zai bayar? Ta shi ƙarshe dai dan Allah ne yake bayarwa. Aga cewa ba ni dan annabi gaskiya kuskure ne, al'ada ce kamar yadda muka faɗa satin da ya gabata, ba addini ba ne ba. Domin in ya zan cewa ba ni dan Allah ya yi horo da sadaka, annabi ya yi horo da sadaka, shi annabi ai mai isarwa ne daga Allah. In za ka yin sallah, annabi ba ya horo da sallah ba? Gashi hadisi nan za mu karanta, as-salatu ala waqtiha. To amma dan wa za ka sallah? Annabi ba ya horo ayi zakka ba? Annabi ya yi horo ayi azumi, amma azumin da za ka yi dan annabi za ka koko dan Allah za ka yi? Haka sadakan ma dan Allah ake yi, ba dan annabi ba, dan Allah ake. Ibada ta Allah ce, haƙƙin Allah ne shi kadai, wahdahu la sharika lahu, bai da abokin tarayya cikin wannan. Duk matsayin mutum, duk girmansa, in za ibada har shi annabin dan Allah yake yi, kuma Allah yake nufa da ita. Yanzu kai zaka zo ka yi sallah, Allah kake nufin ya baka lada, Allah kake nufi da ita saboda ya horo da ita. Duk da annabi ya yi horo da a yi sallah, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa yuqimu salata wa yutu zakka, ya ce a zai da sallah, a ba da zakka. Hadisan da muka karanta baya da wani za mu zo nan gaba, annabi ya nuna ya zaburar da al'umma akan sallah cikin lokacin ta, ga wani nan gaban mu ma. Duka wannan zaka yi ne dan annabi ya ce a yi, ko a'a dan daman shi annabin da ya ce a yi bisa ne ya batan anillahi ne, wato ya wakilci Allah ne. Wannan shine gaskiyar magana. To gaba ta bi shine ba na dan Allah ya baka lada kuma annabi ya baka lada. Wannan kaga ba yiwa ma, ai annabi bai ba da lada, ai wannan. Eh, annabi bai ba da lada. Shi ma nema yake a bashi. Shi ma neman ladar yake wajen Allah. Da haka in kana nufin mai bara, a yan mai bara yana nufin ba ni dan Allah ya baka lada, annabi ya baka lada. A a a, annabi ba da lada, ba matarsa ba ce, shi ma neman ta yake. To ku kana ne annabi baka lada, wato yayi aikin da ba nasa ba ne ba, kaga ba zai yi ba. To ka ce mutum ya baka dan annabi da wannan manufa, wannan nan take tana nuna lalacewa, yana nuna lalacin abin, abin bai yi ba. To ya rage gaba ta uku shine ba na dan san Allah dan san manzan Allah. To shi kuma wannan ba tana ake nuna san manzan Allah ba da san Allah, ba ta wannan hanya ake nuna ba. Ana nuna shi ta hanyar yi mai da'a, domin ibada dai wadda annabi ya ce a yi, ya yi horo da a yi ta, to bai yi don a nuna son shi da wannan ibadar ba. Annabi bai hore ka yi sallah don ka nuna san annabi da sallar ba, a'a, don ka nuna girmama Allah da sallah. Wannan babi na ƙaunar annabi da nuna sansa, wannan wani fage ne daban kuma tsakaninka da Allah, nan kuma fagen daban ne, nan ma ibada ce mai zaman kanta wanda za ka yi ta yanda Allah ya ce. Domin kamar yadda muka faɗa satin da ya gabata shine san annabi ibada ce. To yanda ibadun da suka ibadu daban-daban da muke yi, sallah, azumi, zakka, ba kawai za ka zuwa ka shata ma kanka layi ka yi yanda kake so cikinta ba. Sallah sai da aka ce ma ga yanda za ka yi, sai ka alwala, hatta ruwan da za ka alwala da sai da aka zana maka, aka shata maka, kuma aka ce ga inda za ka kalla wajen sallah, kuma ga yanda za ka yinta. Da haka baka da wani abin yi a cikin wannan sai abin da shari'a ta ce. Ko ka kuskura ka sa ra'ayinka, ka yi ibada ba ta yi ba. To haka san annabi, yanda shari'a take neman mu da shi haka za ka yi, ba yanda kawai ranka ya saka maka ba. To in mun ce haka, to kaga ababuwa da yawa da aka kirkira da nuna san annabi duk za su rushe. Sannan har ila yau wannan kuma shine bayani na gaskiya, aiwa shine bayani na hakika, domin faɗan Allah ta'ala da ya ce wa taqullaha allazi tasaaluna bihi, ku ji tsoron Allah da kuke roƙo da shi, wal arhamu, da zumunci. Ko dai ka ce wannan aya ta faɗi abin da shine al'adan sahabbai daman in za su roƙon juna to cewa suke ba ni dan Allah.
Haka suke cewa ba wani ba ni dan annabi ba wannan. Ko kuma su roƙi juna saboda kai da aka roƙan ka san zumunci ne yasa wannan, ko dai ya zan haka, ko kuma ya zan a'a, sahabbai ba ma'asumai ba ne ba, ba mamaki su ɗin ma wani yakan ce ba ni dan Allah, ba ni dan annabi. To amma aya sai ta ƙayyade waɗannan guda biyun. To wancan wanda bata faɗa ba kuma fa baya cikin aiki, baya bisa ƙa'ida. Ko mun fahimta? Kenan cikin biyun nan ɗaya ne zai fita, ko dai ya zan wancan ko wancan, ko ya zan dama kwata-kwata ba sa wannan, ba su cewa ba ni dan annabi, irin yadda mu yanzu muke yi, muna ɗaukar wai nuna ƙaunar annabi ne, wanda ba daidai ba ne. Ko ya zan a'a, ba mamaki an samu wasu wuraren suna yi ko sun yi, wala Allah kafin ta bayyana gare cewa hakan ba daidai ba ne. Don haka wannan aya tana daga cikin abin da za su ɗauka haske su fahimci cewa to in ma can ba sun yi irin wannan, to wannan aya bata goyi bayan wannan ba. Abu biyu ne za ka ce a baka dan shi, ko dai ka ce a baka dan Allah, ko kuma wanda ka san akwai zumunci tsakaninka da shi ka roƙe shi saboda zumunci. Wannan kenan. Wa.